Ku yi hankali da Yahudu, ku yi hankali da Turawa. In ka ji suna gurmi, to ba a can suke nufi ba. Yanzu ba kun ji suna ce wane da wane suna faɗa, ƙarya ne da magana. Akwai inda ake hari. Allah, duk wanda ya nufe mu da sharri, Allah ka mulmule shi, ka tarwatsa shi da sharrinsa. Allah ka ba mu tsaro da kariya. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudal aw nazilla aw nuzal aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. Masu riƙe da makamai na iko, ƙalubale ga Turawa na wasan ɗan kama, ga Turawa na wasan wato 'yan yankan aljihu a kasuwa. 'Yan yankan aljihu, 'yan sane, idan suka haɗu a kasuwa suka ga mutane a nutse, sai su tura wani ɗan mai ƙarfa cikin su ɗauko wani ƙarami, sai ce, "To, ka je kamar wancan aiko kawa." Duk wanda ya zo kallo, kuɗin tumatir ɗinsa sai dai noma sabo. Idan suka zo suka dan mai kamare ce, ce an mara ɗin ya ka taka shi kawai zai titir titir, sai kuma mutanen wajen gari sai a zo ana suna kokawa, ai yaron ne ba yi da gaskiya. To ashe daidai sanda yake magana, hannun wani yayi zurfi a aljihunsa, kuɗinsa na noman doya babu, kuɗin da ya sai da auduga babu, kuɗin haƙo kwaranda babu, kuɗin haƙa zinare babu, an sa kokawa. To da kyar yaƙin Ukraine da Rasha da magana, da magana. Mu yi wannan karin maganar, mun riga su mun ce Allah, mu doka addu'a, mu ce duk wanda ya kullo wani abu zai cuci duniya da shi, Allah ka rushe shi. Kai wane yaƙi ne za ci an sako makamin nukiliya ya waɗa ya rushe gida, mutum uku sun mutu. What is this? Ya kamata a riƙa lura fa. Sun ce idan aka harba makamin nukiliya zai tada duniya, sai aka ce an buga shi a Ukraine ya ragargaje guri, kaga hotonsa, amma mutum uku sun mutu, uku ma baka ga kabarinsu ba. To na barka da wannan tunani. Da wa kake? Da shugabannin ƙasashe. A lura, neman abokin halaka suke yi. Ya waiga ya ga ya tarawa kansa zunubai, ya cinye dukiyar ƙasa kaza, ya haɗa yaƙi a ƙasa kaza, an kashe mutum kaza, ya ga tsufa ya kama shi, ba galihu, ba ɗa, ba jika, sai yana ta Fir'auna. An ce wa Fir'auna ana sa ran Allah zai kawo wani manzo, amma za a haife shi a cikin Yahudawa, shi ne sanadin rushewar mulkinka. Da Fir'auna da rabo, da sai ya tuba. Sai ce shi ya san wayan da zai yi wa Allah. Sai ce duk wanda ya haihu a Banu Isra'ila, in namiji ne, sai ya kashe shi. Kaji ya tare wa Allah wa hanya, wai ba dama ya kawo shi. Yayi kisa, yayi kisa, har abin ya hawa mutanen ƙasar ka gaba ɗaya. Majalisar Fir'auna ta ce, "Kai, zubar da jinin Yahudi ya yi yawa." Suka ce a dinga barin shekara hutu. Ya ce to ya yarda. Shekara zubar da jinin Yahudu in ta ƙare, sai a hutun ɗaya. Allah ya nuna musu cikakken ikonsa. Sai shekarar da aka ce shekarar yanka ta dawo, sai ya sa gyatumar Annabi Musa sai ta haife shi a shekarar yanka. Allah ya ce ta ɗauke shi ta wahayin da ya cancanta ya mata, Tunda ba annabi ya mace, aka ce ta sashi a akwati, ta sashi a teku. Su Fir'auna an yanyanka ruwa, an yi shuke-shuke, gurin zama a dinga kallon teku. Sai ga akwatin nan ɗauke da Annabi Musa har gidan Fir'auna. Aka ce a je a ɗauko shi, me wannan? Aka zo aka ɗauko shi, aka ce ai jinjiri ne. Wa alqaitu alayka muhabbatan minni.
ألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Allah ya nuna ya jefa wata irin soyayya wacce ta taho daga Allah, duk wanda ya ganshi sai ya so shi. Walitusna ala aini, dan duk abin da za a maka akan idona. Wanda Allah ne mai tsare shi, wa zai taba shi? To kun ga sai ga Annabi Musa da ake nema ido a rufe, an kashe jirajirai dubbai, sai ga shi a gidan Fir'auna a gabansa, ba dama kuma ya taba shi. Da a Najeriya ne ko a Ghana ko a ƙasashen nan da aka yi musu mulkin mallaka, sai a ce to sai first lady ta ce a tana son sa. Allah sarki su Fir'auna, ashe duk cika bakin first lady na gaba da shi, agunta yake ɗaukan umarni. Ta ce bata yadda a taɓa shi ba. Ya iya taɓa shin? To har ya girma a gidan. To kun gani, wanda Allah ya tsare ya tsaro. To mai ta addu'a, Allah ka kare mu daga sharrin Yahudu da Nasara. Shin waye sanadin rugujewar gwamnatin Fir'auna? To Turawa sun yi bincike, sai aka ce musu addinin Musulunci zai ci duniya duka. To kaga ko suna ko so ko ba sa so, ai za a yi haka. Sai suka ce haka ne. Sai aka ce to a kera corona, a kashe musulmin, a rufe Ka'aba, a rufe masallatan juma'a in ji su, a rufe wa mutane gidajensu, a rushe tattalin arzikin duniya in ji 'yan corona, a koma zero. Ai tun da yake ba dare da ruguza su ba, na faɗa za ku ce kun manta ne? An yi ko ba yi ba? To wa ya ga Ka'aba jiya? To inda in baka ga can ba, to mutum ya zo yau ya ga 'yan taya da ciki da waje, suna son su ga mutum ɗaya a nan. A ina muke? Wa ya kawo mu? Wa ke kare mu? Dama wa muka roƙa? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.